Da alama dai tsugunne ba ta ƙare ba game da jam'iyyar NDC, domin kuwa yanzu haka hukumar zaɓe ta ƙasa ta ƙi baiwa jam'iyyar NDC code da za ta duba sunayen 'yan takarkarinta ƙarƙashin wato hukumar zaɓen. A bisa al'ada dai da kuma kundin tsarin mulkin Najeriya ya baiwa kowace jam'iyya dama kafin shiga zaɓe a tantance, bayan kuma tantancewa a bata code wanda za ta iya duba sunayen dukkanin 'yan takarkarinta ƙarƙashin rumbun ajiya na hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Hukumar zaɓen dai ta tabbatar da cewa bata karɓi takarda ba ko kuma wani umarni daga kotu na batun soke rijistar jam'iyyar ta NDC, wanda hakan ke nuni da cewa har yanzu dai hukuncin da kotu ta yanke na cewa a soke wato rijista na jam'iyyar NDC bai isa ga ita hukumar zaɓen ba. Sai dai kuma wani al'amari mai ruɗani da ya ɓulla a yau shine yadda jam'iyyar NDC ta koka game da yadda hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ƙi bata wancan code da za ta dinga bincika da kuma bibiyar shafin ita hukumar zaɓe domin kallon halin da ake ciki domin gano sunayen 'yan takarkarinta da ake tsammanin shiga zaɓen shekarar 2027 da su. Tun a baya dai an samu wato saƙon saƙa tsakanin Umar Ardo da wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar NDC, wanda shine mutum na farko da ya fara ƙalubalantar jam'iyyar NDC farkon shigowarta, musamman ma inda yake ƙalubalantar rijistar ta, kamar yadda yanzu haka kotun ta bada umarni a rushe wato rijista ta jam'iyyar NDC. Sai dai wani abu mai kamar almara, yadda za ku iya kallon rahoton na nuni da cewa hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce har yanzu bata karɓi saƙo daga kotu kai tsaye ba, amma kuma ana kallon cewa a yau hukumar zaɓen ta tabbatar da ƙin bawa NDC code ɗin da za ta ci gaba da bibiyar 'yan takarkari ko kuma jadawalin wato mutanenta da ke cikin saba ta INEC. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na kallon hakan a matsayin ƙoƙarin taɗiyewa da kuma daƙile dimokuraɗiyya a Najeriya. Ana dai kallon cewa yanzu jam'iyyar PDP da kuma NDC da jam'iyyar wato ADC ta su Atiku suna fuskantar ƙalubale da rigingimu kala-kala na siyasa. A gefe ɗaya kuma jam'iyyar APC ba ta da irin wato makamanciyar irin wannan matsala, inda mutane ke jefa alamar tambaya kan gwamnatin tarayya na cewa an ƙirƙiri wannan rikici ne da gangan domin daƙilewa da kuma kawo ruɗani a cikin jam'iyyun adawar. Mazauna da dama na kallon cewa muddin aka tafi a haka zai kasance a Najeriya jam'iyyar APC ita kaɗai ce jam'iyya shafaffiya da mai, da kuma dole ne ita ce mutum zai iya fitowa takara ya samu zaman lafiya. Amma dai in ba haka ba, babu wata jam'iyyar adawa da za ta iya kai labari. Sai dai ana kallon cewa mai yiwuwa ne daga nan zuwa lokacin zaɓe a iya samun wato sassauci daga irin takunkumai da ake ƙaƙaba ma jam'iyyun. Muddin kuma ba a iya warware matsalar ba daga nan zuwa lokacin zaɓe, hakan na nuni da cewa jam'iyyar APC ta zama ita kaɗai ce jam'iyya a Najeriya.